Daga batun ilimi sai na kasuwanci. A ranar 3 ga Maris, manyan kamfanonin Ingilishi da ke kasuwanci a Najeriya, Niger Company da African and Eastern Company, suka dunƙule suka zama kamfanin United African Company, UAC. Cushewar kasuwar gyaɗa a ƙasashen Turai sakamakon ƙarancin amfani da man shafa burodi shi ne ya jawo haɗewar kamfanonin. Shi dai kamfanin African and Eastern ya shiga matsala ne saboda kasancewarsa haɗakar kamfanoni masu tafiyar da al'amuransu ƙarƙashin babban kamfani guda. Kowanne daga cikin kamfanonin da ke cikin haɗakar yana buɗe tashoshin ciniki, ya zuba ma'aikata da yake biyan su da daraja, kuma suna kasayya da junansu wurin sayen amfanin gona a faɗin arewacin Najeriya. Baya ga wannan, a ƙoƙarinsa na gogayya da Lever Brothers, kamfanin African and Eastern ya buɗe masana'antu a Turai, sai dai ya gamu da asara. Wannan ma ya rage irin ribar da kamfanin yake samu a Najeriya. Da haka zuwa ƙarshen 1928 ya shiga halin tsaka mai wuya. Haka kuma, hauhawar farashin hannun jari a ƙasar Amurka ta sa mutane sun yi ta cin bashin bankuna, don haka sai kamfanonin ƙasashen waje suka fara samun ƙalubale wurin karɓo bashi daga Amurka. Zuwa 1928 tasirin wannan ya shafi bankunan Birtaniya. A shekarar ne African and Eastern ya shaida masu hannun jarinsa cewa ba shi da halin da zai iya raba ribar cinikin da aka yi a 1927. Hakan ya sa bankuna suka dakatar da baiwa kamfanin bashi, abin da ya zama barazana ga harkokin cinikinsa. Sai kuma bankunan suka sa sharaɗin kafin su ci gaba da bashi bashi sai ya naɗa wani mai kula da kamfanin wanda yake da alaƙa da Lever Brothers. Wannan shine ya zama ɗan ba na haɗewar kamfanin da Niger Company wanda yake ƙarƙashin ikon Lever Brothers. Sabon kamfanin shine ya zama United Africa Company, wato UAC. A ranar 29 ga Maris kuma kamfanin na UAC ya shirya taron daraktocinsa na farko, inda ya nemi haɗewa da sauran kamfanonin Turawa da ke ciniki a arewacin Najeriya irin su John Holt, London and Kano Trading Company, Gottschalk da GB Ollivant, amma sai suka ƙi amincewa.